اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا في الظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna wannan rana ta Alhamis, 27 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445 bayan hijirarsa sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta daidai da 12 ga watan 10 na miladiya 2023, a wannan unguwa ta Tudun Murtala wacce take yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, a wannan ƙofar gida mai albarka, a ƙofar gidan Muhammad Sadis wanda muke kiransa da Oga, masoyin Allah, masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya yi kwaɗayi, ya yi soyayya cikin a zauna a wannan bigire a tattauna a cikin tarihin manzan Allah, musamman tarihin haihuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda shine makasudin maulidi. Shi maulidi makasudinsa a zauna a karanta wa al'umman manzan Allah tarihin annabinsu, annabin rahama, annabin Allah. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Hakika kyakkyawan koyi ya tabbata a gare ku a cikin rayuwar manzon Allah. To ga wanda yake ƙaunar lahira, ga wanda yake ƙaunar sakamakon Allah, kuma yake ambatan Allah da yawa. To tattaunawa a cikin lamarin tarihin manzo Allah tun daga kissar haihuwarsa wanda za mu karanta, irin waɗannan zama na maulidi shine abin da ake nema, abin da su magabata suka ci gaba da aiki na alhairi. A duk inda aka yi irin wannan, albarka tana sauka. Kuma kullum abin da muke kira a kai, shi maulidin daman manufarsa a kimsa wa al'umman manzan Allah ƙarin ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo in din shar'iyya a cikin Alƙur'ani, kuma ya kawo jawabin shar'i dangane da biyayyar manzan Allah, ya ce: wa in tubi'uhu tahtadu. Matuƙar kun bi manzan Allah za ku shirya, matuƙar kun bi Annabi za ku shirya. To so ake mutum ya samu ƙarin ƙauna a Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan ya zamana ya an yi biyayya a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan zama na maulidi za mu yi shi ne a bisa tsarin yadda shahananmu suke bi, me suke yi, a zauna a karanta mutane lamarin manzan Allah, a ji haƙurin manzan Allah, a ji gaskiyar manzan Allah, a ji tawabu'un manzan Allah, an ce tawabu'un kaskantar da kai na manzan Allah, a ji kyautar manzan Allah, a ji jarumtar manzan Allah, a ji zamantakewar manzan Allah. In ta kama a tattauna akan Isra'i da Mi'raji na manzan Allah, a tattauna akan hijiran manzan Allah, a tattauna akan mu'jizozin Sayyidina Rasulullah, saboda ɗan adam ya ƙara samun ƙauna. Dama shine makasudin maulidi. To saboda haka littafin da muke karantawa na Faidul Ahmadi, wanda ke kissanta haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana farawa bayan basmala, bayan bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Mai littafin ya faɗi sunansa a matsayinsa na bawan Allah wanda yake kallo zuwa baya-bayan Allah.
Dan abin da ake da buƙata da ɗan adam kullum ya dinga tunawa Allah ya yi masa baiwa da yawa. Kar ka dinga raina ni'imar Allah sai ka ci baya. Kullum ka dinga tunawa Allah ya ma ni'imomi da ba ma za ka iya lissafa su ba. To ya kawo wannan godiya, sannan ya yi kirari ga Allah, sannan ya yi salati ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Zai yi magana akan wato matsayi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Allah ya zaɓe shi tun azal. Domin shi manzon Allah tun azal Allah ya zaɓe shi, gaba ɗayan halitta tana ƙasan manzon Allah, kuma hasken Annabi daga hasken Allah ne. Allah shine asalin haske, in ji Allah, in ji Alƙur'ani a cikin Suratun Nuri. Dan suran ma sunanta sura haske. Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ardi mathal nurihi kamishkatin fiha misbah al misbahu fi zujaja az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytuna la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi walau lam tamsashu nar nurun ala nur yahdillahu li nurihi man yasha. Kaga magana haske, haske, haske. Allah shine hasken sammai da ƙasai. Allah ya ci gaba da saba misali. To Allah tabaraka wa ta'ala a hasken nan nasa sai muka ji Alqur'ani yana sake maimaita mana akan haƙƙin manzon Allah: qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubinun. Haƙiƙa haske ya zo muku daga Allah da kuma littafi mai bayyana ƙarya da gaskiya, shine Alƙur'ani. Wane ne haske? Shine Sayyidina Muhammadu Rasulullahi. Shi yasa duk inda ka ji an ce Muhammadu Nur, ana nufin wasu sunan manzo Allah ne, ko a kirawo mutum Nur ko Nura da ake faɗa, wato Muhammad ne, saboda manzo Allah shine nurul akwanil mutakawwinati adami sahibul haqqir rabbani, shine hasken kasantattu. To saboda haka wannan haske na manzo Allah shine ya bauta wa Allah shekaru dubbai biliyoyi yana bauta wa Allah. Hasken manzon Allah ya bauta wa Allah, kamar yadda Shehul Islam yake cewa laqad abadal maula wa ma thamma abidun siwahu fa min anwarihi al-arsh wal falak. Haƙiƙa manzon Allah ya bauta wa Allah tun a lokacin da ba wani mai bauta sai manzan Allah ɗin. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya fara bauta wa Allah a kasancewar manzan Allah haske. Allah tabaraka ta'ala yana cewa qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Ka gaya wa halitta da a ce Allah yana da ɗa a ƙaddare, Allah ko ba shi da ɗa. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba, tamka da ɗai bata kasance ga Allah ba. Lam yattakhiz sahibatan wala walada. Allah bai riƙi mace ba, Allah ba shi da mace kuma ba shi da ɗa. To Allah ya faɗa Qur'ani, manzo Allah ya gaya wa Yahudawa, ya gaya wa Nasara, ya gaya wa al'ummarsa, qul in kana lirrahmani waladun, ka gaya musu da a ce Allah yana da ɗa a kaddare, fa ana awwalul abidina, aini ne farkon waɗanda suka ya bauta wa Allah. Ma'ana wannan aya tana da fassarori da dama. Fa ana awwalul abidina, ni ne farkon waɗanda suka ya bauta wa Allah, ko fa ana awwalul jahidina, ni ne zan yi musu akan cewa Allah yana da ɗa. To manzo Allah ya bauta wa Allah, ya ce fa min anwarihi al-arshu, daga hasken manzon Allah ne Allah ya yi al'arshi, Allah ya yi kursiyu, Allah ya yi alƙalamin ƙudura, ya yi lauhil mahfuzu, ya yi mala'iku, ya yi sama, ya yi ƙasa, ya yi kowace iriyar halitta ta hasken manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya haka. Shi yasa a cikin wannan littafi a Maulana Bashir Islam ya kawo hadisin Sayyidina Aliyu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce farkon halittar Allah haskensa tun kafin a halicci sammai da ƙasai, kafin a halicci annabawa da mala'iku. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala Da ya so ya yi halitta ɗin, sai ya karkasa hasken manzan Allah, ta cikin hasken manzan Allah ya yi halitta shi Allah. To haka al'amuran suke. Abbasu ɗan Abdulmutallib ya waƙe manzan Allah a cikin wannan littafi. Wato wasu baitoci ne guda bakwai wanda Abbasu ɗan Abdulmutallib, shi Abbasu kanan baban manzan Allah ne, mahaifinsu ɗaya da Abdullahi, da Abdullahi ɗan Abdulmutallib, da Abbasu ɗan Abdulmutallib, da Abi Talib ɗan Abdulmutallib, da Hamzatu ɗan Abdulmutallib, da Usamu ɗan Abdulmutallib, da Harisu ɗan Abdulmutallib, da Muqawqisu ɗan Abdulmutallib, da Biraru. Abdulmutallib yana da 'ya'ya da yawa. To amma shi Abbasu, Allah ya kaddara yana daga cikin musulmai, daga cikin 'yan uwan manzan Allah, kamar Sayyidina Hamza shi ma ya musulunta. To Abbasu yana yaban manzan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga yaƙi, sai Abbasu yake cewa, "Ya Rasulallahi, ina so in yabe ka." Sai manzan Allah ya ce, "Ka yabe ni, kada Allah ya zubar da haƙoranka. Allah ba zai sa haƙoranka su zube ba, kuma Allah ba zai sa ka yi kasassaɓa ba." Shi ne yi wannan kasida mai baiti bakwai wanda muƙarrara ce, wanda aka yi ta a gaban manzan Allah. Mai kasida take faɗa? Min qabli hatim fi dhulali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu al-waraqu, thumma abatta al-bilada la basharun anta wala mubghatun wala alaku, mutaharan tarkabu safina wa qad aljama nasaran wa ahlahu al-gharaqu, wa ratta nar al-halil muktataman tajulu fiha wa laysa tahtariku, tunqalu min salabin ila rahimin idza mada alamun bada tabaqu, hatta tawabaituka al-muhaymin min khindifa aliya atata nadagu, wa anta lamma walidta asharaqat al-ardu wa da'at bi nurika al-ufuq, wa nahnu fi dhalika ad-diya'i wa fi an-nuri wa subul rasad nahfariqu. Wannan baitoci yau manzan Allah a gaban manzan Allah, wato baitocin suna magana cewa ai tun kafin halitta, ya Rasulullahi, ka yi tsarki. Min qabli halitta, tun kafin halitta kai tsarkakakke ne, ya Rasulullahi. Fi zilali, a cikin inuwoyin aljanna. Wannan Abbasu yana ishara ne da maganar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya biyo ta tsatson Annabi Adamu da mahaifa tana na Hawwa'u tun a lokacin da Annabi Adamu da na Hawwa'u suna cikin aljanna. Shine min qabli Adam fi zilali wa fi mustawda'in, kana cikin tsatso na ajiyewa, haisu yukhsaful waraqu, a lokacin da Annabi Adamu da Nana Hawwa'u suka ci wannan ganyen bishiya a aljanna, suke zama suna ɗan fara ganye a jikinsu, haisu yukhsaful waraqu. Sun mahabbatar bilada, sannan ka sassauka a garuruwa, la basharun anta wala mubgatun wala alagu. A lokacin ba mutum za a kirawo ka bayyananne ba, ba jini ba, ba tsoka ba. Mutaharan, ka zama abin tsarkakewa. Tarkabu safina, ya Rasulallahi, ka hau jirgin nan na Annabi Nuhu. Wato Sayyidina Abbasu dan Abdul Muttalib yana nufi kenan, yana nuni da cewa hasken manzon Allah ya biyo ta tsatson Annabi Nuhu alayhi salam. Shine tarkabu safina wa qad aljama nasaran wa ala garagu, a lokacin da ruwan tufana ya hallaka gunkin nan na Nasaru da masu bautarsa. Sannan Abbasu dan Abdul Muttalib ya sake faɗa a gaban manzan Allah, yake cewa waratta naral khalili ko uritta naral khalili. An ce waratta naral khalili, ka gangara cikin wutar Annabi Ibrahim, lokacin da kafiran zamanin Annabi Ibrahim suka jefa shi a cikin wuta, inda Alqur'ani yake cewa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. To Abbas dan Abdul Muttalib yana tabbatar da manzan Allah wannan silsila cewa manzan Allah ya biyo ta tsakan Annabi Ibrahim. Ƙwarai da gaske manzan Allah ya danganta da Annabi Ibrahim. Shi sa Abbasu ya ce waratta naral khalili muktataman tajulu fiha falasa ta'tariqu. Ka gangara cikin wutar Annabi Ibrahim, kana tsatsan Annabi Ibrahim, gashi kana kewayawa a cikin wato tsatsan Annabi Ibrahim, ga ka a cikin wuta.
Falasta ta tarku, gashi baka konewa. Tunqalu min salabin ila rahimin. Ya Rasulullahi, ana ciro ka daga tsafanni tsarkaka ila rahimin, zuwa mahaifa tsarkaka. Abdullahi dan Abbas ya ce ya kidaya iyaye da kakanni na manzan Allah daga kan Abdullahi zuwa Annabi Adamu mutum 500 cif cif, babu wani wanda saɓani na aure a ce ba aure ne ya haifi manzan Allah ba. Shine tunqalu min salabin ila rahimin. Ya Rasulullahi, ana ciro ka daga tsatsanni na mazaje ila rahimin, zuwa mahaifa ta mataye. Idza ma ba alamun bada tabaku, idan wani family ya kare sai ka sake komawa cikin wani sabon family, ya Rasulullahi. Hatta tawabai tukal muhaiminu, har dai gidan nan naka mai tattaro albarka ya tattaro ka. Min Kindifa, daga wata mace da ake kiranta Kindifa. Ita Kindifa matar Iliyasu dan Mudaru ce. Daga kakannin manzon Allah akwai wanda ake kiransa Iliyasu dan Mudaru. To shi Iliyasu matarsa sunanta Kindifa, ta haifi gwarazan Larabawa. Sai ya zama ma idan Balarabe yana so ya cika sharafi da ɗaukaka sai ya ce ai ni ɗan Kindifa ne. To ita wannan mata Kindifa ta haifi gwarazan Larabawa, har ana jin tasbihin manzon Allah a jikinta. Shine hatta tawabi tukal mahmin min Kindifa aliya atata nadago wa anta lamma wulidta asharaqatil ardu. Ya Rasulallah, wallahi yayin da aka haife ka ƙasa ta yi haske, wa ba'ad bi nurikal ufuqu, sasanni sun yi haske da haskenka. Fa nahnu fi zalika diya'i wa fi nuri wa subul rashadi nahfariqu. Mu a cikin irin wannan haske da tafarkin shari'a muke kutsawa. Shine ya ci gaba da addu'a a nan, yace Allahumma inna nas'aluka bi jahil mamduhi indaka wal madihi an tu'azzima hazzana min zalika an-nuri wa diya wa an tahdiyana ila sabilir rashadi, amin. Sai ya kawo baitocin wato Ibn al-Khatib al-Baghdadi: ya Mustafa min qabl nashati adamin wal kawn lam tufta lahu aghlaqu, ayarumu makhluqun sana'aka ba'da ma asana ala akhlaqika. Allahumma salli ala sayyidina
محمد الفاتح
لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wato Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta hijabai guda 12. A cikin waɗannan hijabai manzo Allah ya zauna a hijabin farko shekara 12,000 yana ibada, yana tasbihi. A hijabi na gaba shekara 11,000, na gaba shekara 10,000, aka wanda ya zama shekara 9,000 da shekara 8,000 da shekara 7,000 da na shekara 6,000 da 5,000 da 4,000 da 3,000 da 2,000 da 1,000, duk yana ibada ga manzon Allah. Manzon Allah yana ibada ga Allah. Shine Shehul Islam yake cewa Allah wato tadawwara fil adwari fi kulli haikalin wa ta badalin nasi karman muqaddasa. Manzon Allah yayi tadawwuri a cikin halittu, Allah yana tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har dai Allah ya so ya halicci Annabi Adamu. Shi Annabi Adamu da Allah ya so ya halicce shi, Allah ya girmama Annabi Adamu domin ya yi Annabi Adamu da tafin kudararsa. Da ya Annabi Adamu sai ya ajiye hasken manzan Allah a babansa, shi Annabi Adamu. Sai ainihin mala'iku suka tsaya a bayan Annabi Adamu sahu-sahu suna kallo zuwa hasken manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai shi Annabi Adamu yake tambayar Ubangiji, ya Ubangiji, waɗannan mala'iku me ke gare su? Wace hikima ce ta sa suka tsaya a bayana sahu-sahu suke kallon bayana? Sai Allah ya ce suna kallo ne zuwa hasken Annabi Muhammadu wanda zan fitar da shi daga tsatsanka, wanda shi ne annabin ƙarshen zamani. Sai Annabi Adam ya ce, to ya Ubangiji, ina roƙon alfarma ka sa mun wannan haske a inda mala'iku za su dinga gaba da gaba da ni, suna kallo na ina kallon su. Sai Allah ya ciro hasken nan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama aka sanya shi a goshin Annabi Adamu. Wannan haske na Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kyalkyali, yana walwal kamar rana, kamar wata. Huwa shamsu illa annahu amma nuruhu Huwa ghaisu illa annahu dahara qallasa. Shi manzon Allah haskensa ya fi rana balle wata, bare wata, bare taurarin gabas. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. To mala'iku sun tsaya a gaban Annabi Adamu suna kallon wannan haske na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda mun gaya muku cewa Alqur'ani ne ya tabbatar da cewa manzon Allah haske ne. Sai Annabi Adamu yake cewa, ya Ubangiji, ina roƙon a sanya mun wannan haske nima a inda zan dinga ganin wannan haske. Sai aka ciro wannan haske na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama aka sanya shi wato a ɗan yatsan Annabi Adamu na hannun dama, ɗan yatsa manuni. Sai zamana idan Annabi Adamu yana yin tasbihi, sai wannan ɗan yatsa ma yana yin tasbihi. Saboda haka ma aka kira wannan ɗan yatsa manuni abin yin tasbihi. Annabi Adamu ya sake roƙon Ubangiji cewa, ya Ubangiji, akwai ragowar wasu hasaken bayan wannan? Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce akwai ragowar hasaken sahabban manzan Allah, shine Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru da Sayyidina Usmanu da Sayyidina Aliyu. Sai aka sanya hasken Sayyidina Abubakar a ɗan yatsan tsakiya, hasken Sayyidina Umaru a ɗan yatsa na kusa da ɗan guru, hasken Sayyidina Usmanu a ɗan yatsa na ɗan guru, hasken Sayyidina Aliyu a babban ɗan yatsa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To haka dai Allah ya ci gaba da kiyaye wannan haske na Sayyidina Rasulullahi, ko yana bibiya wannan haske tun daga jikin Annabi Adamu ya dawo jikin Annabi Shisu. Waɗannan a annabawa su ne kakannin manzan Allah, tun daga Annabi Adamu zuwa Annabi Shisu, hasken manzan Allah ya biyo ta jikin Annabi Shisu. Haka nan Annabi Idrisu, haka nan Annabi Salihu, hasken manzan Allah ya biyo ta jikinsa. Haka nan Annabi Nuhu, hasken manzan Allah ya biyo ta jikinsa. Haka nan Annabi Ibrahimu, hasken manzan Allah ya biyo ta jikinsa. Haka nan Annabi Isma'ila, hasken manzan Allah ya biyo ta jikinsa. Domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya zo karanta silsilarsa yana tsayawa a iya Adnan. A bisa mafi ingancin ruwayar hadisai, Annabi yana tsayawa a Adnan sai ya shiru. Amma silsilar ta ɗore ne har zuwa ga Annabi Ismailu, Annabi Ismailu ɗan Annabi Ibrahim, wanda tarihin Makka ba zai taɓa cika ba sai ka kawo tarihin Annabi Ismailu da Annabi Ibrahim alayhi salam, inda Annabi Ibrahim yake da wannan mata wacce ake kiranta Saratu, wadda sun yi shekara da shekaru ba su haihu ba, har ya zo wucewa ta wani gari, an ce Misira ce, sarkin garin ya sa aka kama matarsa, amma Allah ya kambalar da wannan azzalumin sarki, ya rasa yadda zai yi da Sara, har ya ba ta baiwa kyauta. Wannan baiwa sunanta Hajara, ita aka baiwa Annabi Ibrahim ya sadaka da ita, kuma ta samu juna biyu, ta haifi jariri wanda ake kiransa Annabi Ismaila alayhi salam. To wannan ta sa ita Sayyida Sara sai ta dinga samun yar damuwa. Sai Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya ɗauko Sayyida Hajara da ɗanta Annabi Ismail alayhi salam, ya kawo su wannan farfajiyar harami inda za a haifi manzon Allah. Annabi Ibrahim ya taho daga Falastin, ya zo ya ajiye Sayyida Hajara da ɗanta Annabi Ismaila alayhi salam. Lokacin da zai tafi, take cewa, ya mai gida, yaya za ka tafi ka ban mu a gurin da ba gida gaba, ba gida baya, ba ruwa, ba abinci? Annabi Ibrahim ko wai kowa bai yi ba. Sai ce, to ko Allah ne ya ce ka ajiye mu a nan? Sai ta ce ai, sai ya ce Allah ne ya ajiye, ce in ajiye ku a nan. To a nan sai da Hajara ta zauna, Annabi Ibrahim ya kama gabansa ya tafi, an ban musu ɗan ruwa da za su dinga mu'amala da shi da ɗan abinci.
Abincin ya ƙare, ruwan ya ƙare, wannan jariri shine Annabi Ismaila yana ta kuka, yana ta kuka. Sai da Hajara ta je kan dutsen Safa, sai ta tsaya ta kalli gabas da yamma, kudu da arewa, ko za ta ga wani mutum wanda zai taimake ta, ba ta ga kowa ba. Ta dawo kan dutsen Marwa, ta duba gabas, yamma, kudu, arewa, ko za ta ga wanda zai taimake ta da ruwa, ba ta samu ba. Ga wannan jariri yana kuka. Can sai mala'ika Jibril ya bayyana gare ta a sigar mutum, sai yake tambayar ta me take nema, ta ce ruwa take nema. Sai mala'ika Jibril ya bugu da kafarsa, sai ruwa ya bulbulo, shine ake kiran ruwan Zamzam asali kenan. Ko kuwa a wata ruwaya ta tarihi, shi Annabi Isma'ila ne yana jariri ya fara shure-shure, sai ruwa ya bulbulo ta inda dunduniyarsa take. Sai ita sai da Hajara take cewa zam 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 zam, ruwan taru taru taru, tsaya a guri ɗaya, sai ruwan Zamzam, saboda ba kalmar Larabci ba ce, kalma ce ta Siryaniyanci. Ruwan ya tattara a nan. To shine manzo Allah ya yi magana akan ruwan Zamzam, ya ce ma'u Zamzam lima shuriba. Shi ruwan Zamzam ya danganta dan me ka sha ruwan Zamzam. In ka sha dan magani, zai ma magani, dan kishirwa zai ma maganin kishirwa, dan wani abu zai ma wannan maganin. To ala ayyi halin, wannan ruwa sai da Hajara ta ci gaba mu'amala da shi. Akwai wasu Larabawa, tunda shi Annabi Ismaila ba Balarabe bane, amma zai taso a cikin Larabawa. Su waye waɗannan Larabawa? Su ne Larabawan Jurhum, Bani Jurhum sunan waɗannan Larabawa. Larabawa ne suke tasowa daga ƙasar Sham suna tafiya ƙasar Yemen. To sun zo wucewa ta inda harami yake, inda ba ruwa, sai suka ga tawagar tsuntsaye suna tashi. Sai suke gaya wa wani daga cikin ɗan karafkarsu, wato ‘yan fatauci, suka ce mun ga alamun tsuntsaye suna tashi, ka je ko ɗin ruwa ne a wannan guri. Saboda haka yana zuwa sai ya samu Sayyida Hajara a zaune da ɗanta, amma ga ruwa. Wannan bawan Allah sai ya koma cikin ƴan uwansa, abokan tafiyarsa fatake, sai ya ce na je na ga wata mata da ita da ɗanta, akwai ruwa a tare da ita, akwai ruwa a tare da ita. Saboda haka waɗannan Larabawa suka zo suka maƙautaci Sayyida Hajara da Annabi Ismail, suka ce suna so su yi mu'amala da wannan ruwa, za su dinga bata abinci. Sai ta ce ta yadda su yi mu'amala da wannan ruwa, amma wannan ruwa ba fa nasu bane, ba mallakin su bane, mallakinta ne. Haka suka zauna da wannan yarjejeniya, suka ɗan yi bukkokinsu, suka kewaye ɓangaren ɗakin Allah. Wannan shine asalin kafa garin Makka a bisa gidaje inda za a haifi Muhammadu Rasulullah, wanda in mun zo gurin haihuwarsa. Wannan shine asalin garin Makka. Amma daman foundation ɗin ɗakin Allah yana nan, shine tsakiyar duniya. Akwai irin wannan ɗakin a sama ta bakwai wanda ake kiransa Albaitul Ma'muru, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da za a zuro Baitul Ma'mur wanda yake saman bakwai, a zuro shi ko karkacewa da zai ba, zai sauka akan Ka'aba saboda setinsa ne. Mala'iku 70,000 suna zagaye Baitul Ma'mur a kullum. In suka wuce Allah, sababbi zai yi gobe. In suka wuce Allah, sababbi zai yi gobe. Shi za ka ji Alqur'ani yana ce ma wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Babu wanda ya san adadin rundunonin Ubangiji sai Allah. Saboda haka waɗannan Larabawa Bani Jurhum sun zauna sun kewaye sai da Hajara da Annabi Ismail. Annabi Ismail a nan ya taso, har ma lokacin da ya isa aure, ya yi aure a cikin Bani Jurhum, amma auren bai yi lasti ba, bai dore ba, saboda Annabi Ibrahim ya kawo ziyara, sai take tona asirin zamantakewa cikin gida da mijinta. Annabi Ibrahim a lokacin Annabi Ismail ya tafi farauta, Annabi Ibrahim ya zo. To bayan Annabi Ibrahim ya tambaye ta, ke baiwar Allah, ina mijin naki? Sai ta ce ai mijina ya tafi farauta. Sai Annabi Ibrahim yake tambayar ta, ita wannan sarka tasa, to yaya gidan naku? Sai take ce a ai gidan nan babu albarka, yunwa muke sha, wahala muke.
Sha ba gida ne mai albarka ba. Annabi Ibrahim bai gaya mata cewa shine baban Annabi Ismaila ba, sai ya ce, "To bari in baki sako, idan wannan mijin naki ya zo, ki ce ya canja ƙofar ɗakinsa." To yana nufin ya canja ta. Annabi Ismaila yana dawowa daga farauta, sai ya ji ƙanshin babansa, sai yake cewa, "Ko an yi bako a gidan nan?" Ta ce, "An yi wani bako dattijo, amma ya tambaye ni, na ce gidan nan ba abinci, babu rayuwa, ya ce canja ainihin, ya ce ka canja ƙofa in ka zo in gaya ma." Sai ce, "To wannan ai babana ne." Sai shi Annabi wato Ismaila sai ya sake auren wata mace daga cikin Larabawan Amalikawa. To ita ce kakar manzon Allah in an zo wannan. Saboda haka dai, ala ayyi halin, abinda muke so mu kawo, sirrin manzon Allah ya biyo ta jikin annabawa daban-daban har dai zuwa ga Abdullahi dan Abdul Muttalib. Shi mahaifin manzon Allah Abdullahi sunansa, dan Abdul Muttalib, Abdul Muttalib dan Hashimu, Hashimu dan Abdul Manaf. To haka shi Abdullahi, tunda karatun namu ba zai wuce ƙarfe 10 ba, saboda daman 9 muka zuwa 10 za a taɓa wannan kissa ta haihuwar manzon Allah a wannan gida, tunda zama ne na farko na baɗi muna raja'in zai fi haka. Saboda haka shi Abdullahi mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya yi bacci a farfajiyar harami, ya yi bacci a farfajiyar harami, sai ya mafarki wasu sarƙoƙi guda uku suna fita daga gare shi. Ɗaya sarƙa a gabas, ɗaya sarƙa a yamma, ɗaya sarƙa kuma ta zama koriyar bishiya mai ganye lib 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 lib. Aka nuna wa mahaifin manzon Allah a cikin mafarki. Wannan fitin kafin mahaifin manzon Allah ya auri mahaifiyar manzon Allah, zai ce Sayyida Aminatu bintu Wahab kenan. Da gari ya waye, sai yake gaya masu fasara mafarki, ya ce, "Kun ga abin da na yi mafarkin nan? Na yi mafarki tuta, sarƙa a gabas, sarƙa a yamma, sarƙa ta zama bishiya koriya ta tinkare da sama, amma ahalin sammai da kasai da halitta suna jin inuwa." Sai suka ce, "Gaskiya mafarkin nan naka, kai ne za ka haifi annabin ƙarshen zamani." To mahaifin manzon Allah mutum ne kyakkyawan Balarabe, son kowa, son kowa ɗin wanda ya rasa. Saboda haka mata da yawa sun nemi ya aure su. Akwai Bayahudiya ma ta kalli fuskar mahaifin manzon Allah ta gane wannan mutumin shi zai haifi annabin ƙarshen zamani. Saboda su Yahudawa sun san siffar manzon Allah, tunda Allah ya ce, "Allazina atinahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum." Saboda haka tace da mahaifin manzon Allah, "Kai Abdullahi, ka zo ka yi lalata da ni, zan baka raƙuma 100, adadin abin da aka fanshe ka." Domin shi mahaifin manzon Allah akwai wata turka-turka da aka shiga, an kusan yanka shi, an kusan yanka mahaifin manzon Allah, yanka dai na ƙurbani kamar ailayya da shi. Shi mahaifin manzon Allah Abdullahi, kamar yadda aka so ailayya da Annabi Ismail alaihi salam. Alqur'ani ne ya faɗa ai ko? Ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur ma za tara, qala ya abati if'al ma tumar, satajiduni insha Allah min as-sabirin. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadaynahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya. A ƙarshe dai Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim. Wane ne wannan? Annabi Isma'ila ne. To shi ma Abdullahi mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai lokacin da shi Abdul Muttalib ya yi mafarki, saboda an samu ƙadiyyar da aka cike rijiyar Zamzam ɗin can da tarihi ya nisa. Wasu sun kawo wa Makka farmaki kafin a haifi Abdul Muttalib da shekaru. To da suka kawo Makka farmaki, sai Larabawa suka cike inda asalin rijiyar Zamzam take, suka narkar da gwalagwalai, suka yi butun-butumin barewa, suka cike wannan rijiyar Zamzam. To ana nan ana nan, shekara da shekaru Larabawa suna cewa su ahalin rijiyar Zamzam ne, su ahalin rijiyar Zamzam ne, amma an rasa inda gurbin rijiyar Zamzam yake. Su dai sun san akwai rijiyar Zamzam a Makka, wacce wanda muka yi magana ta tun asali a ɓangaren sai da Hajara da Annabi Ismail alaihi salam. To ran nan da Allah ya so a bayyana da inda rijiyar Zamzam take, Abdulmutallib yana bacci, kakan manzan Allah kenan, wanda ake kiransa Shaibatul Hamdi. Da ya yi mafarki sai aka ce ka haƙa mana marmuna a daren farko, sai ke cewa to ai shi bai san abin da ake kira marmuna ba. Da ya sake komawa bacci, kakan manzan Allah, sai ya ji a mafarki ana cewa ka haƙa mana barratu. Sai ta ani ban san me barra ba, ban san me barratu ba. A kwana na uku sai ji ana cewa kai za ka haƙa mana rijiyar Zamzam, kaji? Sai ce to ai ban san a inda take ba. Duk a cikin baccin kuma ake gaya masa haka. Yace shi bai san a inda rijiyar Zamzam take ba. Sai ake gaya masa a cikin mafarki cewa to yanzu abin da za a yi, gobe da safe da hantsi ka je ka zauna a gindin ɗakin Ka'aba. Idan ka zauna a gindin ɗakin Ka'aba, za ka ga wasu mutane sun zo sun soke raƙumarsu a gindin wani gunki da ake kiran wannan gunkin Asafu. Sunan wannan gunki Asaf. Akwai Asafu da Na'ila. Gunki ne na Larabawa amma da dutse ne. Asalinsu wasu mutane ne a ƙasar Yemen. Ɗaya mutumin ana kiransa Asaf, mace ana kiranta Na'ila. Sai suka ƙi yin aure saboda shahararsu. Sai suka yi tattaki suka zo har Makka, suka shiga cikin Ka'aba, suka yi zina, suka yi lalata. Sai Allah ya kafar da su, ya kamar da su, suka zama duwatsu, saboda wannan abin ya zama izina, don ya zama wa'azi ga waɗanda duk suke nufin nan gaba su zo gurin ɗakin Allah su yi barna. To da tarihi ya nisa, Laraba suka manta wannan izina, sai suke bautawa. Duk wanda zai zo yi wani yanka na neman ibada, sai ya zamana ya yi yanka ne a gindin wannan dutse wanda ake kiransa Asaf ko Ana'ila. To an gaya wa Abdulmutallib ya zo ya tsaya, ya kafa, ya tsare cewar idan ya ga mutane sun yanka taguwa, za su fede ta, za su ɗebo tumbin, za su zuba shi a kusa da wani gidan tururuwa. Duk a bacci mahaifin manzan, kakan manzan Allah ya ga haka, cewa idan sun zo sun zuba wannan tumbin taguwa a ainihin kusa da gidan tururuwa, hankaka zai zo ya tsatsagi wannan tumbi. Abdulmutallib kware gari ya waye, ya zo ya kafa ya tsare. Wallahi sai ga shi abin da ya gani a wannan mafarki shi ne ya tabbata kwabo da kwabo. Ya ga wannan Larabawa sun zo da taguwa, sun kwantar da ita, sun yanka ta, sun soke kenan, sun feɗe, kuma sun zo sun zuba wannan tumbi a gindin tururuwa. Kuma an gaya masa hankaka zai zo ya sauka akan Ka'aba. Idan ya sauka akan Ka'aba, zai duro inda aka zuba da tumbin, zai tsatsaga. Inda duk wannan hankaka ya tsatsaga, to nan ne inda rijiyar Zamzam take. Haka ba aka yi duk abin da za yana ganin haka sai ya ɗauko abun haƙawa, kai ka ce kamar diga haka, ya zo yana fara haƙawa. Sai Larabawa suke tambayarsa, saboda a lokacin shi Abdulmutallib ɗansa ƙwaya ɗaya ne, shine Harisu. Shi sa Larabawa suke kiransa Abul Haris. Suka ce, "Ya Abul Haris, me za ka yi haka?" Sai ya ce, "Ai rijiyar Zamzam zan haƙo." Suka ce, "Ai rijiyar Zamzam ta Larabawa ce gaba ɗaya, ba taka bace, dole sai dai a sharing, a haɗaka a haka." Ya ce a shi ne. Sai yaƙi zai zo zai faru a tsakaninsu. Sai suka yi wa kansu masalaha, sai suka tafi ƙasar Yemen wurin wata mai duba ta jahiliya. Suka haɗa karafka suka tafi da guzurinsu. Da suka yi doguwar tafiya, suna zuwa tsakiyar daji, ba gida gaba ba gida baya, sai ruwansu ya ƙare. Wahala ta same su. Sai Abdul Muttalib ya ce, "To mu ma tsaya a daji, ba gida gaba ba gida baya, ni dai wurin tashi." Yana tashi yana hawa taguwarsa, shi kakan manzo Allah, sai ruwa ya bulbulo ta ƙarƙashin inda taguwarsa ta taka. Ruwa ya dinga fesowa kamar kwaye. Suka sha, suka yi wanka, suka yi duk abin da za su yi. Sai suka ce, "Kai Abul Harisu, mun sallama maka, a dalilin ka a daji ma mun sha ruwa, to kai ka cancanta ka haƙa rijiyar Zamzam." To amma sun masa gori kafin haka cewa ɗanka ɗaya ne Harisu, mun fi ka ‘'ya'ya mazaje. To wannan abin ya tsaya masa a zuciya, sai yi wa Allah alƙawari cewa, "Allah, in ka bani ‘'ya'ya da yawa sai na yanka ɗaya, ko in ka bani ‘'ya'ya guda 10 sai na yanka ɗaya." So sai Allah ya dinga bashi ‘'ya'ya. Bayan ainihin Harisu, aka sami irin su Abu Lahab, aka sami irin su Abbasu, su Hamza, aka same su ne har Abdullahi. Sai zamana mahaifin manzan Allah Abdullahi mutum ne ya fi su kyau. Sai zamana Abdul Muttalib ya fi son sa.
To yana cikin bacci sai ji ana cewa ka cika bakancan da kai na yi bakance alkawari, kayan alkawari za ka yanka ɗanka, to yanzu ka cika, lokaci ya yi, lokaci ya yi. Aka nuna masa mahaifin manzan Allah zai yanka. To shi mahaifin manzan Allah sunan mahaifiyarsa Fadima, kamar yadda mun faɗa, sunan kakar manzan Allah ta wajen mahaifi Fadima sunanta, kakar manzan Allah ta wajen mahaifiya Fadima sunanta, ‘'yar manzan Allah Fadima sunanta, mahaifiyar Sayyidina Aliyu Fadima sunanta. Waccan mata ma da ta ga hasken manzan Allah a jikin goshin Abdullahi sunanta Fadima. Saboda haka wannan abu sai zamana a lokacin da shi wato Abdulmutallib ya kama mahaifin manzan Allah zai je isoke shi ya yanka shi a gindin wannan duwatsu, sai yan uwan Fadima din suka ce sam ba su yadda ba, yaya za a yanka musu ɗan yarsu, sai dai in a yanka wani. Abdulmutallib ce alƙawari ne wa Allah na. Suka ce ba zai yiwu ba. To wannan dai rigima ta so ta afkuwa, ka je gurin wannan mai duba, za a kira wata kahina sunanta. Aka tafi ƙasar Yaman, sai ta tambayi su Abdulmutallib, to kai kayi rantsuwa? Yace na yi rantsuwa. To idan kun yi rantsuwa a garinku, in kuka fasa, me kuke bayarwa ya zama kafara? Sai ya ce raƙuma 10. Sai ta ce to ka je ga kibiya nan na baka, ka je kai ƙuri'a, ka ajiye raƙuma 10 a gefe, ka ajiye Abdullahi a gefe. Idan wannan kibiya ta faɗa kan Abdullahi, to Allah bai karɓa ba, lalle shi za a soke, ka ƙara raƙuma 10. Amma idan kibiyar ta faɗa kan raƙuma, to Allah ya karɓi raƙuma, su za a soke. Ya zo aka haɗa kuɗi, aka ware raƙuma 10, aka yi kibiya, sai ta faɗa kan Abdullahi. Kaga Allah bai karɓi wannan fansa ta raƙuma 10 ba. Ta ce a dinga ƙara raƙuma goma goma, saboda na ga lokaci ya ciwo ne. Aka dinga ƙara raƙuma 10 har sai da suka kai raƙuma 100. Sannan kibiya ta faɗa kan raƙuma, aka soke su a nan, aka bar su ba wanda ya amfani da su. To shi sa waccan mata da ta ga hasken manzon Allah a jikin Abdullahi ta ce ka zo kai lalata da ni, zan baka raƙuma 100 wanda aka fashe ka. Yace a'a, ni da aikata haka wallahi gara na mutu. Ɗa yana kare addininsa ne da mutuncinsa. To ana nan sai mahaifin manzo Allah yake gaya mahaifiyarsa ita Fadima din, yace ina so ki nema min yadda zan aura, yar dangi, yar mutunci, yar albarka, yar Qurayshawa kyakkyawa mai asali. To shi sai wannan mata kakar manzan Allah ita Fadima sai ta ce da Abdullahi, Allah ya ma albarka, Allah ya ƙara soyayya. Sai aka duba 'ya'yan Larabawa, babu wata ta ƙayatar da ita sai Sayyida Amina ‘yar Wahab. Aka nemi wannan aure, aka yi auren mahaifin manzan Allah da mahaifiyar manzan Allah. Jama'a, wannan shine kissar haihuwar manzan Allah. Na cikin littafin Faidul Ahmad da ake karantawa, muna tsuntsunto abubuwa ne a taƙaice. Saboda haka da aka yi wannan aure, a wanne wata aka yi auren mahaifiyar manzan Allah da mahaifin manzan Allah? A watan Rajab ne, kuma an ɗau cikin manzan Allah a dare irin wannan na Alhamis, daren Juma'a, rana irin ta Alhamis, a daren Juma'a aka ɗau cikin manzan Allah. Abubuwa da yawa Allah ya kirawo mala'iku, musamman mala'ikan aljanna Ridwan, ya buɗe aljannar Firdausi. Aka yi abubuwa, dabbobi suka dinga murna da ɗaukan cikin manzan Allah. Sai da dabbobi, dabba ta kalli dabba ta ce wallahi an ɗau ciki da Muhammadu Rasulullahi. Ta kalli dabba ta ce na rantse muke da ubangijin Ka'aba, an ɗau ciki da shugaban halitta. Haka dabbobin gabas sun yi yamma suna bishara, na yamma sun yi gabas, na kudu sun yi arewa, na arewa sun yi kudu. Haka nan halittun cikin ruwa suna bishara da junansu. Haka nan a kowane wata Sayyida Amina ta ga annabawa daban-daban, tun daga annabi Adamu ya zo ya yi sallama, ya yi gaisuwa, ta tambaye shi dalilin zuwa, ya ba ta labarin zuwan manzon Allah. Annabi Nuhu ya zo ya yi gaisuwa, ya ba da bisharar zuwan manzon Allah ga Sayyida Amina. Annabi Idrisu, annabi Salihu, irin su annabi Ibrahim, su annabi Musa, su annabi Ismail, har annabi Isa, annabawan nan kowanne sai da ya zo Allah ya yaye wa Sayyida Amina hijabi, duk ta gansu a arwahun nasu suna yi mata bishara haihuwar manzon Allah ta kusa. To har dai lokacin da watan Rabiul Awwal ya kama, a daren farko ta yi mamakin abubuwa irin ƙoramar Sawata ta kafe, wutan Farisa ta mutu, Abubuwa da yawa sun afku wa mara adu min ajab aminatu hina nasab sababatan summa qatarab bi sajdatil mubtahili kama tadalla zuhur kama tara al asru la hawa al kasru bi sanamil mujaddali, da irin wannan abin da Badri bin Sidi ne yake kawo a cikin wato littafin san na tahni'a, har dai haihuwar Sayyida Amina ta zo. Domin Sayyida Amina tana faɗa ma lokacin da ta ɗau ciki, ita kwata-kwata bata ga wai irin laulayi, irin amai ko zazzaɓi ko zama da kin tashi da dabara ba, kawai dai ta gabata al'ada ne. Sai ta ga wani mutum tsakanin bacci da faɗake ce, kin san kin ɗau ciki da abin shugaban halitta kuwa? Sannan wannan mutum bai sake dawowa gare ta ba sai da haihuwar manzon Allah ta zo dab, sai ya bayyana gare ta ita sai da Amina wannan mutum, wato mala'ika ne, yana cewa ki ce uizuhu bil wahidi min sharri kulli hasidi sun masammihi Muhammadan. In kin haife shi, kice kina neman Allah ɗaya ya tsare shi daga sharrin mai hasada, sannan ki sa masa suna Muhammadu. An gaya wa Sayyida Amina ta sanya wa ɗan da za ta haifa Muhammadu Rasulullahi kenan. Domin shi manzon Allah ba shi da wa, ba shi da ƙane, ba shi da ya, ba shi da ƙanwa, ba shi da shiƙiƙi, ba shi da li'abbi, ba shi da li'ummi. Shi dai fardun jauharun ne. Shi kadai Allah ya halicci Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina su kawo mana Muhammadu Rasulullah. Saboda haka aka ce ta samu suna Muhammadu. Bayan an gaya mata, shi ma Abdul Muttalib ana haihuwar manzon Allah da aka din mun zo magana haihuwa, yana harami yana yin dawafi, sai ya ji an haifa masa wato jika, yana zuwa sai ya ce sunansa Muhammadu. Shine ahalan biyomi summi Muhammadan khairasmi ramzan lim'ana ismi min jaddihi liyanjali bi hamdi lawalina lahu wal akhirina fa kana za yaqina min al-karim al-mufaddali. Yace sunansa Muhammadu. Aka ce kai Abdul Muttalib, a cikin kakanninka akwai wani Muhammadu? Yace babu. To me dalilin ka sa masa Muhammadu? Yace so nake a dinga gode masa farko da ƙarshe. To kuma gashi abin ya tabbata. To saboda haka sai da Amina lokacin da naƙuda ta zo mata, ita kaɗai ce a gida, sai ta ga ainihin dibaji abin shimfiɗawa fari an shimfiɗa tsakanin sama da ƙasa, aka kawo mata ruwa ta sha, sai haske maɗaukake ya ɗauka gare ta, sai ta ga wasu mataye sun kewaye ta, dogwayen ne mataye kansu ɗaya kyawawa, sun yi kama da 'ya'yan Bani Abdulmanaf. Sai da Amina sai take cewa, a to ku waɗannan mata ta ina kuka san da ni? Sai ɗaya ta ce, kakki damu, ni suna na Asiya, wannan mumina wanda Allah ya gina mata gida a aljanna, matar Fir'auna kenan, mumina ce. Ɗaya kuma ta ce, ni ce Maryam mahaifiyar Annabi Isa, wato Maryam ‘yar Imran kenan, wato waɗanda ragowar kuma matayen hurul ini ne. Daga nan sai da Amina sai ta ga gabacin duniya da yammacin duniya, sai ta ga tutoci guda uku, guda uku ababen kafawa, ɗaya tuta a gabas, ɗaya a yamma, wato manzon Allah ya kusan bayyana kenan, an kusan haihuwarsa. Ɗaya tutar aka kafa ta akan Ka'aba. Take sai naƙuda ta kama sai da Amina, sai ta haifi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ku miƙe akan daga dagan ku, kuna girmamawa, kuna salatu taslimi akan wanda annabawa da mala'iku da dukkanin halitta suke girmama, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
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 Assalamu alayka ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man ahabbahu Allah wa istaba.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man istafahu mawlahu li nafsihi fi sabiqil azali wa nabba.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal muqarrab al mabrur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mu'ayyid al mansur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sayyid al madhkur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal waliy al mashhur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mamduh al mashkur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mubarak wal mazur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal habibul farihul masrur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal wari'ul zahid.
Sallallahu alaihi wa ala
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal haqqu shahid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sariyul majid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal raki'us sajid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal nasikul hamid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal nasikul abid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal shakirul hamid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal khashi wal khadi.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal khaif al mutawadi.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal khaif al mutawadi.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal qanitul zakir.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mansurun nasir.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal jalilul jamil.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Wannan kissa ta yi wa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama abu ne mujarrabi yankan wuka a wajen gurin amsa addu'a. A duk lokacin da aka karanci kissa rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka shigar da addu'arka, to Allah sai ya biya ma buƙatar ka. Wannan an jarraba, an jarraba, an jarraba, kuma guri ne na neman albarka. Shi yasa shi karanta maulidi haka muka ga mu suna karanta maulidi wannan tsarin, ko kuma karanto sira. Wannan shine abin da ya kira mafhumi na maulidi. Kuma albarkar da ake samu, mu ganau jiyau ne taɓau, in ji Bahaushe. Akwai ganau, akwai jiyau, akwai taɓau. Mu mun gani ko mun ji, kuma mun gani, kuma mun taɓa mun gani. Saboda haka Allah muke roƙo ya bar mu cikin ƙaunar manzan Allah da ƙaunar ahlu baiti da sahabbansa da girmamawa ga dukkan iyalansa da dukkanin bayin Allah. Allah ya mana albarka a Najeriya, Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Jihar Kano, Allah ya ba mu zaman lafiya da albarka. Shi wannan mai gida Malam Sadisu, wanda muke masa lakabi da Oga, Allah ya ƙara masa albarka da iyalansa gaba ɗaya. Allah ya sutura da'ima. Kuma za a ga wannan albarka, babu wani bugire da za a ambaci manzan Allah gurin bai yi albarka ba. Shi manzan Allah ne ya ce zayyanu majalisakum bis salati alayya fa inna salatakum alayya nurun lakum yawmal qiyamati. Ga shawara na baku, ku ƙawata gurin zaman ku da yawan yi min salati, domin salatin ku a gare ni haske ne zai tabbata akan kuran kiyama. Duk gurin da ake faɗin manzan Allah yanzu sallallahu alaihi wa ala alika wa sallam aka ce da Hausa, tsiran Allah da amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ka da aminci. Yana daga cikin ka'idar mu in maza gurin maulidi ba ma kama sunan wani mutum ko mu zage shi ko mu masa habaici ko mu ce wani ɗan wuta ne ko kaza. Ba ruwan mu, aikin mu muke yi, kuma muna ganin gaba. Ba abin da ba ma gani na ci gaba a yanzu a albarkan manzon Allah. Saboda haka wannan ƙofar gida Allah ya ƙara albarka. Kuma alfarmar manzon Allah, kafin baɗi sai an ga waɗannan albarkoki kafin na baɗi. Yawwa, Allah ya rufa oga asiri, ya azurta shi, ya shiri zuri'o'insa, ‘'ya'yansa mazansu da matansu. Allah, mun yi tawassuli da manzan Allah. Allah ka ba su shiriya tabbatacciya. Allah ka yi musu arziki tabbatacce. Allah ka kawo kwanciyar hankali. Abinda duk za a yi na sabgogi ko ma wani iri ne a wannan guri, a wannan gida, Allah ya yassare. Musamman abubuwa da na sani Akwai abubuwa, oga mutum ne wanda yana da iyalai da yawa, muna fatan Allah ya wa iyalan albarka. Kuma duk wanda ya zo wannan guri, Allah ya biya masa bukatunsa, Allah ya biya masa bukatunsa. Matasa da muke ɗawainiya da su, muke kaiwa da kawowa, suke ta ɗawainiya, Allah ya saka musu da alhairi, Allah ya ɗaukaka neman su alfarmar sayyidina Rasulullahi. Wannan unguwa ta Tudun Murtala, Allah ya ƙara mata ci gaba, Allah ya bata nasarori. Ƙaramar hukumar Nasarawa, Allah ya bata ci gaba, Allah ya bata nasarori. Ban sani ba ko oga zai ce wani abu a cikin ai ka ce baka magana, sai ka kai magana. To Allah ya ƙara ma albarka, Allah ya ƙara ma arziki, Allah ya ƙara ma rayuwa mai albarka, Allah ya ji kan hajiya, Allah ya ji kan mahaifinka. Ita ma hajiya ta gidan, uwar gida, tunda dai fardun ce, ba za a ce komai wai kai ƙari ko kaza kaza ba, ƙyale wannan. Allah ya ji kan dai magabatanta alfarman sayyidina Rasulullahi. Ban faɗa ba, ballantana a ce na faɗa. Yawwa, abin da zan mata addu'a, Allah ya ji kan magabatanta, Allah ya shiri ƴaƴayenta, Allah ya sa ta zama hajiya, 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 ta zuwa da kai da ita kuna dawowa umara da aikin haji farman sayyidina Rasulullahi da dukkanin alhairai. Allah ya biya kowa muradinsa. Allahumma anta al-awwal falaysa qablaka shay'un, wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay'un, wa anta al-zahir falaysa fawqaka shay'un, wa anta al-batin falaysa dunaka shay'un, wa kullana ya awwal ya akhir ya zahir ya batin waliyan wa nasira. Anta maulana fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Allahumma inna nas'aluka bi fatihati al-fatih al-fatah tamma wa bi khatimati al-khatim wa sana kitab. Allahumma inna nas'aluka ridaka wa rida nabiyyika wa rida al-ashyaakh ورد الوالدين. اللهم اجعل ما نحب فيما تحبه، اللهم اجعل في اختيارك اختيارنا ولا تجعل الا اليك اضطرارنا. يا ربنا يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم، وجز لكل من الينا حسنه وجازي عنا جزاء الحسنه. اللهم ارفع عنا الجهل والجوع والقيا، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا، واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا. A cikin ragowar minti ɗaya da ya rage mana, akwai masoyinmu, masoyin manzo Allah, ya rasu ɗazu aka yi jana'izar, shine mai unguwa mai fada Ali a gama yake. Mai unguwa ne kamili, mutumin arziki, mutumin kirki, wanda ya san me ake kira mu'amala. Muna mu'amala da sarakai, mu muna mu'amala da 'ya'yan sarakai, amma a wannan nahiya tamu mutum mai iya mu'amala, mai jamala irin mai unguwa mai fada yana ana samu, amma ba su da yawa. Saboda haka ya rasu ɗazu aka yi jana'izarsa. Allah ya masa rahama, Allah ya sada shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yafe masa kurakuransa alfarmar sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, idan mun yi 9 zuwa 10 kuma ana gani lokaci yayi. Allah ya maimaita mana, Allah ya kai mu na baɗin baɗin baɗaɗa. Allah ya sa kafin baɗi ka zama muluniya, ka yanka shanu kamar yadda muka yanka shanu bana a zawiya da yawa. Kaga a zawiya bana shanu muka yanka da yawa. To Allah sa kafin baɗi ka kai matsayin da shanu za ka yanka, ko da mutanen unguwa ba su san lokacin ya zo ba, sai ga shanu a ɗaure a nan, shanu a ɗaure a nan, kaga sun gane lokaci yayi, ko da ba a ɗaura batis ba. Allah ya azurta mun kai.
Amin.
Allah ya azurta mun kai.
Amin.
Allah ya azurta mun kai. Yawwa, alhamdulillah.